ثم بين تعالى أن كفر الكافر ليس دائما على الجهل. Yana yiwa wani kafirta amma ya kade da gangan yake yi. Ai ga wannan aya ta ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, amma shaytan kuma ya nuna kuma laqatana minhu alwati wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. In ya zan annabi in ya ƙara wata kalma guda cikin abin da Allah ya faɗa masa, ya faɗa muna, da Allah ya kama hannunsa da hannun wuyansa da hannun dama ya kaɗe jiyojinsa, kuma cikin ku da kun taru duk ba mai cetonsa. To in ya zan annabi haka yake, wani waliyi ko adda iko? Kun gane abin wato sai sa an dora an karanta.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To wannan aya tana nuna wa kafircin kafiri ba lalle sai bisa ga jahilci ba ne, akwai mai yi don girman kai. Kun gane ya girman kai ya kafirce ma ni'imar da Allah ya masa. Gashi nan wai ga masal insan dole in wata cuta ta shafi mutum da araba sai ya koma yana kankan da kai ga Ubangiji, Allah ka taimake ni in warke. Ai ta da sai kankan da kai li rabbihi alhaqiqi, ga Ubangiji fa na gaskiya. Muniban ilaihi, yana mai da al'amari duk zuwa ga Allah. ثم إذا خوله نعمة, in Allah ya bashi ni'ima bayan haka nan, atahu in'ama, ya bashi ni'ima ko kuma ya bashi lafiya minhu, daga shi kuma Ubangiji, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta abin da ya zan yana kira zuwa gare shi gabanin wannan.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To wannan aya tana nuna wa kafircin kafiri ba lalle sai bisa ga jahilci ba ne, akwai mai yi don girman kai. Kun gane ya girman kai ya kafirce ma ni'imar da Allah ya masa. Gashi nan wai ga masal insan dole in wata cuta ta shafi mutum da araba sai ya koma yana kankan da kai ga Ubangiji, Allah ka taimake ni in warke. Ai ta da sai kankan da kai li rabbihi alhaqiqi, ga Ubangiji fa na gaskiya. Sai ce abin da ai likita su ne shi ne ya warkar da ni. Kun gane ko? An gane karkatar da mutane an sabili daga addinin Allah. Qul li hadha al-lalul mulil, ka ce ma wannan batacce mai batarwa, kama tabi kurin qalilan, ka ji daɗi da dan kafin da kahin ka dan kadan, dan lokaci kadan, lokacin ajalinka. Innaka min ashabin nar, kai kana daga cikin ɗan wuta, ay mulazimaha, kana cikin masu lazimtar wuta. Wa ma adudun min ali, an kidan ya ka cikin masu wuta ala da kaga dawama. Amru tahdidin, wannan umarni ne na tsoratarwa, fihi is'arun bi anna al-kufra nau'u tashabbuh, ko nau'i ne na kamanta, wato ka kamanta wani da wani, la sanad lahu, wato wanda yake bai da wani abin, bai da madogara. Nau'u tashabbuh, dan ya suna ta Allah da wani abu, ka gane shi? Wa iqnadun lil kafirina min as-samati, kuma wato abin nan ɗaya da tsammani ne ga kafirai min as-samati, daga jin daɗi fil akhirati, ga lahira. Don haka an kace mai innaka min ashabin nar. ولذلك الله علله بقول, don haka yi mai abin da hujja da cewa innaka min ashabin nar, kai kana cikin yan wuta. Allah ya tsare. To ci gaba.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
ثم قارن تعالى بين العبد المطيع والعاصي.
Wato Allah amman huwa qanitun. An karanta. ثم قارن تعالى بين العبد المطيع والعاصي. Wato mutane sun kasu kashi biyu, ko mutum ya zan mai da'a ga Allah ko ya zan mai sabawa ga Allah. To ga muqarana su, yaya matsayin su yake? Fa qala yake, amman huwa qanitun, shin wanda ya zan kafi abin nan, wanda ya zan mai kankan da kai, qa'imun bi waza'ifi ta'ati, wanda yake duk ayyukan da'a ya tsaya akan su, ana al-layl, to lokutan dare, komai zai yi cikin dare sai ya ce ya Allah yayi, sajidan wa qa'iman, yana mai sujuda kuma yana mai tsaye sallah cikin sallah. Ya hadar al-akhirah, yana tsoron lahira, ya khafu azaba, yana tsoron azaban lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana fatan samun rahama ubangijinsa. Wakila ko am bi ma'ana bal, wal hamzatu abin wannan nahwu ne, ai kaman huwa asin bil kufri, wanda an mai kankan da kai kullun yana ibada, yana kankan da kai ga Ubangiji, yana kamar wanda ya saba da yin kafirci a gairi ko wani sa. Kul ka ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, shin waɗanda sun ka sani suna daidai da waɗanda ban sani ba? La yastawi, ba su daidaita. Kama la yastawi al-alim wal jahil, kamar yadda malami da jahili ba su zama daidai. Inna ma yatazakkaru ulul albab, wato wane ne ke wa'azuwa? Masu hankali kawai ɗai ke wa'azuwa. Inna ma tana amfanar da, in ka ce innamal alimu zaidun, wato wanda malami kawai zaidu, to masu hankali wato su ne ɗin, su ɗaya ne ke wa'azuwa. Ai ashabul uqul, ma bi hankula. Kun gane? To ci gaba.
يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Kul ka ce, ya ibadil ladina amanu, ya ku bayina waɗanda sun kai imani, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ma'anar shi kenan ku bauta masa shi kadai. Ubudu, ku bauta masa, kama allamakum, kamar yadda ya karantar da ku ibadatu a bauta masa. Wa ati'u amiruhu, ku bi umarninsa. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, akwai abu mai kyawu ga waɗanda sun ka kyautata ta'a cikin wannan duniya. Wa ardullahi wasi'a, sannan kuma ƙasar Allah mai faɗi ce, fa man ta'assara fi taqwa, wanda yake tsoron Allah ya buwaya gare shi, wal ihsan da kyautata ga Ubangiji shi garin ga inda yake zaune, wal yuhajir ila haythu yatamakkan fi, shi tashi wannan ya koma inda yake iyawa. Min zalika, wato inda zai iya samun damar su bauta ma Allah. Kama huwa sunnatul anbiya, kamar yadda kuke ne sunna annabawa salihin da salihai, duk inda ka zauna ka ji ba ka iya yi, tashi daga nan ka koma wani wuri. Fa innahu la na cika ma masu hankuli da bin Allah da ɗaukar abin da an ka jarrabe su da shi, su ake cika mai ajarahum ladarsu da gairi hisab, ba sai an lissafa ba, duk ba ɗaya ke zuba musu. Ai bi kasarata za a ba su da yawa, la ya haka ji biha ilaihi hisabun, hisabun hasabi, hisabin da hisabi zai iya kai gare shi. Wa bi gairi mikyalin, kuma sai a bashi ba da ma'auni ba, wala mizanin, ba da abin nan, ba da zakka ba, ba da ma'auni ba. ثم بين تعالى أن النبي أحد هذه الأمة، كما آية da tafi tana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗayan wannan al'umma ce, abin da duk an ka umarce shi an umarce mu. Suna hasan fi hadhihi dunya hasana, akwai abu mai kyawu ga waɗanda sun ka kyautata ta'a cikin wannan duniya. Wa ardullahi wasi'a, sannan kuma ƙasar Allah mai faɗi ce, fa man ta'assara fi taqwa, wanda yake tsoron Allah ya buwaya gare shi, wal ihsan da kyautata ga Ubangiji shi garin ga inda yake zaune, wal yuhajir ila haythu yatamakkan fi, shi tashi wannan ya koma inda yake iyawa. Min zalika, wato inda zai iya samun damar su bauta ma Allah. Kama huwa sunnatul anbiya, kamar yadda kike ne sunna annabawa salihin da salihai, duk inda ka zauna ka ji ba ka iya yi, tashi daga nan ka koma wani wuri. Fa innahu la uzra lahu, bai da uzuri fi tawhidi da kake asalan gaba ɗaya, illa bi ta'azzuril hijra, sai in ya zan bai yiwa mutum ya tashi, kamar yanzu yana da wuya ka tashi ka kai wata ƙasa. Aw luhuq mashaqqatin fada, ko kuma in ya ce zai tashi daga nan zuwa wani wuri, ga ƴaƴa ga babu yadda zai yi, wato wahala mai nauyi za ta same shi. Kun gane ko? Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yake ana saka, ana cika ma masu hankuli da bin Allah da ɗaukar abin da an ka jarrabe su da shi, su ake cika mai ajrahum ladarsu bighairi hisab, ba sai an lissafa ba, duk ba ɗaya ke zuba musu. Ai bi kasaratin za a ba su da yawa, La yahtadi biha ilayhi hisabun hasab, hisabin mai hisabi bai iya kai gare shi. Wa bi ghairi mikyalin, kuma sai a bashi ba da ma'auni ba, wala mizanin, ba da abin nan, ba da zakka ba, ba da ma'auni ba. ثم بين تعالى أن النبي أحد هذه الأمة. كما آية da take tana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗayan wannan al'umma ce, abin da duk an ka umarce shi an umarce mu da shi, abin da an ka umarce mu da shi an umarce shi, an ƙara masa shi. Wa ma'murun bi ashadda, ai ma ya umarce shi da abin da ya tsanani, mimma umira gairuhu bi, ga abin da an ka umarce wani sa da shi, min abradil ummati, na sauran al'umma. Wato abin da an ka aza masa ya fi nauyi bisa ga wanda an ka aza mana. Wa qala, ya ce kul.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصين له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Wa qul, wato kace, Allah ya ce ma Annabi kace inni umirtu an abudallah, ni an umarce ni in bauta ma Allah. Ai abin nan amrullahi ko amara Allah rasulahu, Allah ya umarci manzon sa sallallahu alaihi wasallama bi an yukhbira, wa ba su labari, ya ba su labari bi annahu ma'murun bil ibadati, wa an umarce shi da ibada awwalan, tun farko shi an fara, mukhlisan lahu din, kuma ya tsarkake addini kan shi ɗauko wani abu ya kara. Kun gane ko? Wannan shine na farko. Wato awwalan nan ba an umarce shi farko ba, wato abubuwan da aka umarce shi da shi abubuwa ne daban. Na farko mukhlisan lahu din, wa thaniyan bil ikhlasi, wato yayi ibada dai kamar yadda aka umarce shi ne na ɗaya. Thaniyan bil ikhlasi fil ibadati, kuma in zai bautawa shi bauta ma Allah kawai. Wa umirtu li an akuna awwal muslimin, kuma an umarce ni in zanni ne farkon masu miƙa wuya ga komai. Wa qala, ya ce kul.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصين له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Wa qul, wato kace, Allah ya ce ma Annabi kace inni umirtu an abudallah, ni an umarce ni in bauta ma Allah. Ai abin nan amrullahi ko amara Allah rasulahu, Allah ya umarci manzon sa sallallahu alaihi wasallama bi an yukhbira, wa ba su labari, ya ba su labari bi annahu ma'murun bil ibadati, wa an umarce shi da ibada awwalan, tun farko shi an fara, mukhlisan lahu din, kuma ya tsarkake addini kan shi ɗauko wani abu ya ƙara. Kun gane ko? Wannan shine na farko. Wato awwalan nan ba an umarce shi farko ba, wato abubuwan da aka umarce shi da shi abubuwa ne daban. Na farko mukhlisan lahu din, wa thaniyan bil ikhlasi, wato yayi ibada dai kamar yadda aka umarce shi ne na ɗaya. Thaniyan bil ikhlasi fil ibadati, kuma in zai bautawa shi bauta ma Allah kawai. Wa umirtu li an akuna awwal muslimin, kuma an umarce ni in zanni ne farkon masu miƙa wuya ga komi. Wannan shine salisan na uku, an yakuna awwal ma a shine farkon wanda ya tsa'a wanka da ya jawo aslama miƙa wuya. Kul.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kul, kuma kace inni akhafu ina sai rabbi, ni ina tsoro har in ni saba ma Ubangiji na, ina tsoron azaba yana azim, azaba yini wanda an mai girma. Wannan shine warabi annahu bi annahu yakhafu, ina tsoro min al'azab, daga azaba, ala taqdir al-isyan, gurgudun kaddara, bisa kaddara da ya zunubi yana tsoron Allah ne azaba. Kun gane ko? Kul.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين.
To kace kul, kuma kace Allahu Allah abudu, ko Allahu abudu, Allah nake bauta ma kawai, mukhlisan lahu dini, wan ina mai tsarkake addini na gare shi, shine na biyar, bi annahu imtasala amr, ya bi umarni, wan qada, ya jawo, wa abada Allah, ya bauta ma Allah ta'ala madaukakin sarki shi kadai, wa akhlasa lahu dini, ya tsarkake masa addini, ala ablagi wa bisa ga mahi kaiwar matuƙar hanyoyi, wa aukadi, wanda ke tsanani kuma, izharan li tasallubi fi din, wannan dan ya nuna ya abin nan ƙarfi ga addini. Menene abin nan? Menene yake ce maka ƙarari ko kam kam kam? Eh, ban ji ba da turanci ba.
Yin fanatism ba shi iya kari addini ba, wato shi ne farkon mai fanatism kenan. Eh, ta extremist, eh, shi ne wannan ya yi extremist. Fa abudu ma shi'tum, ku bauta ma, wato ku bauta ma abin da kun kaso min duni wanda ba shi ba. Ni kan ga abin da aka umarce ni shi, amma wanda zai ya ce ba haka yake yi kai. Kun gane ko? Eh, ai wa sadisan an yi kudura na abin nan abu na shidda wanda aka ce hada mutane su ba su labari bima yakunu ko hasman ga abin da zai zan wato yanke wato mai yankewa da arba'in ga kwaɗayin su alfari ga na cewa wato ki bar na ke komo ga abin da suke so ki a'a. Kun gane ko? Wa yuhaddiduhum fi istimrari, sannan ya tsoratar da su ko sun doge Allah gani bisa gabata. Fa qala ya ce fa abudu ma shi'tum, ku bauta ma abin da kuka so. Wa sabi sannan na bakwai anna ibadatahum bi shirki laysa bi ibadatin lahu, in dai an hada wani da Allah to ba bauta masa ba ne. Ai innahum la ya'budunahu ta'ala, ba su bauta ma Allah ba sun sa magana wani. Wa saminan na takwas anna hasaratu wa hasaratu bi ibadati gairi da hasarar wani Allah hiya al-khasaratu fi hasara ta gaskiya, wato bauta ma wani wato shine hasara ta gaskiya. Ya faɗi wannan da kauli qul innal khasirina alladhina hasabu anfusahum, masu hasara waɗanda sun kai hasara kawunan su, su hasara gaskiya. Wa ahlihim kuma sun kana sun karasa iyalin su yawan kiyama, domin wanda bai shiga aljanna ba ya hasara kansa, ya hasara iyalin sa da aka yi mai tattali. To wannan ita ce hasara ta gaskiya. Bi takalidil anfus shine sun dawamar da kawunan su na cikin wuta. Wa bi adami wusulihim ila al-huril ayn kum uhur, wato kuma ba su iya kai ga matan su hurul ayn al-mu'adda fil janna, wanda an kai tattali ga aljanna law amanu bi bisa kaddara da sun imani. Ashe wanda ya zan bai samu wannan ba shi hasara. ثم نبه تعالى بقوله, sannan kuma Allah ya falkar da magana shi ya ce ala ku saurara, zalika huwa al-khusran al-mubin, wanda bai shiga aljanna ba kuma wanda bai samu waɗannan hurul aini ba, to kuma ya rasa ransa domin kullum yana cikin wahala cikin wuta, to wannan fa ita ce hasara wadda bayyananna. Kun gane ko? To ci gaba.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
To lahum min fawqihim zulal, suna da wasu inuwoyi daga sama minan nari, wanda ya shiga wuta wanda ya hasara yana da kuma wasu inuwoyin wuta daga sama da shi. Wa min tahtihim zulal, kuma daga ƙasa akwai wasu inuwoyi wato giragizai na abin nan na wuta. Zalika wallahu bi ibadahu, wannan abu da ake faɗa muku shine Allah ke tsoratar da bayansa da shi kada su faɗa ciki. Waɗanda abu min ne ya taƙo don su kare shi da ma sani umin min halin kufar, don abin da sun kaji na halin kafirai na lahira. Yadullu alaihi qawluhu ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsoro na, kada ku bari ku faɗa ga halin da kafirai suke na lahira. Wannan sura tana da tsanani.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Wanda zai sana bu tsaguta, waɗanda sun ka nisanci tsagut, tsagut duk mai yin wata doka ba ta Allah ba sai ake kuma tsagut, ko da ranka ne kake bi ya zan shi kake bauta ma. Kun gane ko? Waɗanda sun ka nisanci tsaguta an ya budu ba za su bauta musu ba. Wa anabu ila Allah, sun ka mai da al'amari suka fuskanta zuwa ga Allah, lahumul bushra, suna da bishara ga shiga aljanna. Wa bashir ibada, Allah ya ce ma annabi kai bishara ga bayina su wane? Alladhina yastami'una
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
To Allah ya ce kai bishara ga bayina su wane? Alladhina yastami'una alqawla, wanda ke za su saurari magana fa yattabi'una ahsanahu, amma su bi wanda ya kyawu. Wato kenan in Allah ya faɗa ma magana kada ka yi sai ka fahimce ta kasan. Wanda an ka fahimta shi ne a sani, wanda ba fahimta ba ka ce wallahu alam.
Kun gane ko? Su saurari magana Allah su yarda da ita duka, amma kuma kada su aikata sai wanda sun ka gane. Wa huwa ma fihi salahukum, shine abin da yake akwai abin da kyautatu halin ku ciki. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu: huwa ar-rajul yasma'u al-hasan wal qabih, shine mutum ya ji mai kyawu ya ji mai muni, fa ya tahaddathu bil hasan, amma in zai magana shi magana da abin da mai kyau, wa yakufu an al-qabih, kan ji kansa daga wanda bai da kyau, wala ya tahaddathu bi, ba zai ba da labarin shi ba. Wannan shi ya fassara shi kenan. Wannan wajen mu'amala, in ka ji magana mai kyau ka faɗa, in ka ji wanda ba ta da kyau ka bari. Wakila yasma'una alqur'ana, ko waɗanda ke jin qur'ani, wa qawala rasul, su ji hadisa annabi, maganganu annabi, fa yatabuna sunu, amma su bi wanda shi bayyana, ai ahkama hu, wanda shi zama bayyane, fa ya'malu nabi, su aiki da shi. Wanda ba su gane ba su ce to wannan ba mu gane yadda ake nuni ba, wallahu a'lam. Kamar in za kana abin nan kai tafiya, an ce kana iya aje azumi kuma kana, amma ka tafi da azumi ya fi. Fa ya'khuduna bil azmi, su riki wanda annawi su yi azumi duna rakaz, ba su yi sauƙi ba. To waɗannan su abbayi na, inji Ubangiji, ulaika allazina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar, wa ulaika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne masu hankula, ashabul uqul, masu hankula. ثم ذكر تعالى بيانا لأحوال أنداد المذكورين, bayan an faɗi waɗanda abin nan ibadullahi na ƙwarai, to ga halayen kuma kishiyoyinsu. Ala tariqil ijmal dunkule wa tasjila alaihim bi hirman al-hidayah, kuma an rubuta musu, an tabbatar cewa wato ba za su shiri ba. Wa hum abadatul tagut, su ne masu bauta ma tagut, wa mutabi'u khadawatin, da masu bin kuma hanyoyin shaitan. Fa qala, ya ce, afa man haqa.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Wato Allah ya ce afa anta ko afa man haqa alaihi kalmatu azab, shin wanda yake kalmar azaba ta wajaba gare shi, wato shine Iblis da wanda nabi shi da Allah yake la'amla anna jahannama min aljannati ko mu'min fa min man tabi'aka minhum ajma'in, wanda yake kenan kalmar Allah na za a cika jahannama da shi ta wajaba gare shi, ko kuma da yake ne lamma ne tabaka ne mahun la'amla anna ko la'amla anna jahannama minkum ajma'in, wanda ya bi ka daga cikin su, daga cikin bani Adam, zan cika jahannama daga gare ku ku duka gaba ɗaya. Shin wanda wannan kalma ta wajaba gare shi kana iya shiryar da shi? Afa anta tunqizu man hinna, kai kana iya tsamar da wanda a cikin wuta? Wannan jawabu sharri wa wuqima fihi zahir maqam al-mulmar wal hamd fil inkari wal ma'ana la taqdiru ala hidayati, wanda Allah ya ƙasar kana iya shiryar da shi ba ka iya ba. Fatan kadu balle ka kadda shi ne daga wuta. Idan annabi bai iya tsar da mutum daga wuta sai Allah ya nufa, to wa ka ikar da wani? Kun gane? Lakin alladhina taqaw
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
To lakin alladhina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka ji tsoron ubangijin sa sun kai mai da'a, lahum ghurafun, suna da gidajen bene ma, min fawqiha ghurafun, kuma wasu akwai benaye sama, mamniya ginannu, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga na ƙasa har zuwa sama, ai min tahtil ghurafi, daga ƙarƙashin abin nan benayen, alfawqaniya na sama, wal wata da na ƙasa. Wa'adallah, kuma Allah yayi wannan alkawali ya tabbatar da shi, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah kuma bai saba ma alkawali wanda yayi. ثم ضرب تعالى مثلا لإمكان إجراء الأنهار, ga misali nan da aka yi sanda babu famfo mai zuwa sama. To ga misali nan wanda an kai min tahti ghurafil jannati, da ƙarƙashin ɗakunan aljanna. Wa adami nabi ibadatu tagut, kuma zai bayyana rashin ayin amfanin bauta ma abin da ba Allah ba. Wani misalala ko mutum ya bauta bautan nan lalacewa take da sur'atin da gaugawa. Fa qala ya ce
Sai ya ce gurafun.
Guraf.
Wannan aya ta ce lahum ghurafun min fawqiha ghurafun, sai ce wannan gaban fawqiha din.
Oh, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun, oh, ƙetare an kai za a gyara.
Min fawqiha ghurafun mabniya. To ci gaba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكر لأولي الألباب.
Alam tara. Eh?
ألم ترى.
To alam tara anna Allah anzala min as-sama'i, wato kenan ana son a nuna duk bautar da kai wanda ba Allah yake ba nan ta walwale. Baka gani ba anna Allah anzala min as-sama'i ma, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a, ko kuma cewa abin nan ruwa na gudana fa daga sama zuwa ƙasa na aljanna. To shine misali nan. Baka gani ba Allah anzala min as-sama'i ma, ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a, ya sanya shi ya za hanyoyi mare mare, adkalahu amkinatan ko naba'i, ya saganar da shi wuraren bubuga fil ardi cikin ƙasa, da haifu ya tsura muku to inda zai daɗe, liyan tafi a bihi don mutane su liyan tafi bihi don ayi amfani da shi, wa yajra ila mawadi azzari kun ba janna ta ta gura ƙarƙashin dakuna da ko benaye, fa yanta hu bi ashaba masu su sai amfani da su da gairin tuhain ba da karewa ba, ba kamar abin nan na duniya ba wanda yake famfo ya ranke kwana abin wata biyu ba mu da ruwa. Eh, wata biyu ba ruwa. Sai an kai guda. Wani sai abin da bawa Allah ya mana rijiya ƙofar gida.
Kuma gindi sai shi. Yake ga kwa gindi
ga ba gindi ba sai amma ba abin nan. To da sigatul mudari listidad surati limathila annab alfani, wato ga ruwa na ba ya ce abin nan yana Allah na fitarwa da ruwan, Allah na fitarwa da ruwan, fitarwa ɗin nan wani ni'ima ce ta duniya mai karewa, ya fidda zar'an shuka mota lihun alwanu mai yanda yake launin sa daban-daban, kuma ya hija sannan shukan nan ta bushe, fatara sai kaga shukar da tana kore kore yanzu ta koma jawur, kuma ya alhu fada sannan ya mashi shi busasshe wanda yake ya zan ganye ko busasshe karmami, ya ja'alhu Allahu fatata, Allah ya sanya shi ya lalace ya tsutsure mun mahillan wanda ya ɓaci. Wa kadhalika ibadatu tagut, haka nan bauta ma wani wanda ba Allah ba, laysa laha natija, ba ta da fa'ida, wato babu wani abu wanda za a iya samowa da gare ta hamida wanda ake godewa da aliha ga masu yin ta. Inna fi zalika la dhikra li ulil albab, ga wannan fa akwai wa'azi ga masu hankula waɗanda yake suna tunani da hankulan nan nasu, shi ma rashin ga abin da ke shi da su illa khairu fa yatlubuhu. Ku duba aya guda da ta kawo wannan misalai duka biyu, ya fi ƙarfin mutum a ce abin da yayi wannan magana. To ci gaba.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
To afa man shara Allah sadrahu, shin wanda Allah ya cika kirjinsa da musulunci ya shiryu, fa huwa ala nurin min rabbi, kuma yana akan wani haske daga Ubangiji, ko ni zai yi ga doka wanda zai bi, kina kaman kamar tabi ala kalbi, kamar wanda aka kai haske ga zuciyarsa. Wa wailul lil qasiyati qulubun, bon ya tabbata ga masu busasshen zuciyarsu, zuciyarsu ta bushe ba su da doka Allah, min zikrillah, wato zuciyarsa ta
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به ومن يضلل الله فما له من هاد.
Kuma na an da Allah ko? To Allahu asal Allahu nazzala asal hadisi, Allah ya saukar da mahi kyawun magana. Alhali maganar nan kitaban tana rubutatta littafi shine Qur'ani. Mutashabihan wanda yake yayi kama da juna, ba ka iya cewa nan yayi kyau nan bai kyau ba, duk ɗaya sai ko ina ka dibo wato a hakan ne. Masaniya wanda yake ada karatunsa sun ne fi ko alwa'd wal wato an biyan ta ga wa'adi ga kacewa ga wa'adi alheri wa gairihi ba ko menene kamar bibi ko ana karatunsa. Ka kashe irin min hujuludul ladina yakhshawna rabbahum, inda duk an ka faɗa wato zukatan waɗanda yake suna tsoron Ubangiji da an faɗa sai abin da su takura don tsoron Allah na cewa sun saba kaza su yi ƙoƙari su gyara. Sun batalin juludun, bayan haka nan zukatan wato fatar jikin su sai ta yi laushi ila zikrillahi wato zuwa ga ambaton Allah ce shi ne Allah yake ya za mu gyara. Wa qulubun da zukatan su wato su yi laushi ila zikrillah zuwa ga ambaton Allah, ai inda zikrihi zikri wa'adi, inda an ka ambaci wa'adin sa na alheri. In an ka ce ga abu kaza wanda ya ga abin da za a yi masa ga takura, in an ka ce wanda ya kaza ga alherin da zai samu su ji daɗi. Zalikal kitab, wannan littafi fa hudan lafi asiri Allah ya bi bihi man yasha, Allah na shiryar da wanda yake so da shi. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar, wa ma lahu min hato bai da mai shiryarwa. Allah sauƙaƙe. Afa man yattaqi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Ni ya ce yana tambaya.
Wannan shi ya san shi ina kiran kansa a kan suna kuma ina fata ɗan uwansa almajiri ya kan kira shi ɗan zina, kuma a halin ba ya fahimci ko kuma wannan mutum ba, kuma bai san lokacin da aka yi wannan mutum yana yaga wannan mutum a cikin bainin jama'a.
Wannan ba abin nan wato wannan ba wani abu ne wanda Allah ya hana buhutan. Shi wanda an ka ce ma dan zina in yana so ya kai ƙara ga wannan da ke ce masa ayi mai bulala 80. Ka gane? Domin sai ya wanda ya ce ma wani dan zina sai ya kawo ya ga mutum huɗu sun ga uwar na zina. Adilai kuma in ba haka nan ba za a yi mai bulala 80. Ka gane? To madalla. Mai faɗin haka nan fasiki ne. Aha. Menene? To haram ne mutum ya ƙara wani abu don shi ruɗi wani.
Ana sai da buhun dawa ₦100.
Sai ya ce ya so.
In ba shi ko ka saya 130.
Eh. Oh, a cikin bashi ne sai aka 130. Wato buhu ne na dawa. Mai saye ya zo ya ce in za ka biya kuɗi yanzu ka biya ₦100. Amma in bashi ne zuwa wata sai 130. Amma a to in ya ce in kuma ba ka so ka tafi to ya halatta. Amma idan wani wanda kake isa tilastawa ne, ko ka saya yanzu 100 ka biya, ko ka saya yanzu 100 ka biya ₦100, ko kuma ka ɗauka 130 baka da ikon ka tafi baka yi ba, baka yi ko guda ba, to wannan haram ne. Ya ce sai ma bai a tarihi bai in wahidi.
Wannan magana tana da muhimmanci. Domin abin yadda malamai ke fassara bai'atani fi bai'in wahidin ba haka ba. Wane?
Amma sai mutum ya zo ba shi da kuɗi. Sai yana kan bashi. Sai ka ta ₦130. In kana so ka saya, in ba ka so ka bari.
Ko da cewa in kana so ka saya naira ne kan bashi, in ba ka so ka yi shi kenan. Eh, halal ne. Eh, shi ne bai'atani fi bai'in wahidin. In ya za akwai ilzam an ka hana, in babu ilzam babu komai. A'a, akwai wani abu kuma, in ka sayar ma mutum bashi, to ba ya halatta abin nan da ka sayar masa bashi ka koma sayan shi da abin da ya kasa shi kai da ka sayar masa. A'a, to wannan daban, wani hukunci ne daban. Ka gane? Kada ka sayi abin da ka sayar bashi da akalla daga abin da ka sayar zuwa ga ajali abin nan, zuwa ga ajali aksar. Ka gane? Eh, shi ne abin da suna cikin gida, abin da sun dunkule ƙafafu, abin nan. Sai an hito kasuwa an san yadda ake yi. To awa man yattaqi wasu su al'azabi ko? Shin wanda ke abin nan, wanda ke karewar mugunya azaba da fuskar shi yawmal qiyamati, ranar kiyama, yana zama kamar wanda ba shi ba? Wato ko san kare kai, ku saurara. Shin wanda ke kare mugunya azaba da fuskar shi zai zama kamar wanda ba shi ba? Wane ne ke kare azaba da fuskar shi? Eh, a'a, wanda yake za a sashi wuta an ɗaure hannu a baya, yana cikin wuta, saboda haka fuskar ita ce za ta samu. To ai bi an yulqahin nahari ko cikin nari, wato nari ne ba nahar ba, wato a jefa shi cikin wuta, ai cikin koguna, magalulan ya dafu an abin an kokace hannunsa ila unqihi, kamar amana minhu bi dukhulil janna, yana kamar wanda yake ya imani da shiga aljanna, yana daidai. Yanke ba da hari ba ne, nari ne, nar ne. Wakila lizalimina, an ka cewa masu zalunci kafirai, zuqu ma kuntum takasibuna, ku dan ne abin da kun ka zan kuna aikatawa, jaza'ahu. Kun gane? Domin wanda an ka jefa cikin wuta an yi mai kokori bai iya kare kai ne da abin nan, mai sa hannu ya kare, ai kaga ya samu sauƙi. Allah sauƙaƙe. To ci gaba.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب
Wanda yake da fuskar shi yake kare azaba yana daidai da wanda yake abin nan yana cikin aljanna? Da kawa ka yi abin da zai kare ka daga Allah. Wannan fuska ta tashi da cikin wuta. Ka gane? To madalla. Ci gaba.
An karanta.
Kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda su gabanin
عوج لعلهم يتقون.
Wato abin karantawa na larabci, wato bayyanan ne, gairu zai wajen babu wata karkata gare shi, ai lamsin babu wani rikici gare shi, wa babu saɓani, la'allahum yattaquna, ko za su ji tsoron Allah, za su tsoron kafirci. Wa min tilkal amsal, ga misallan nan waɗanda ake bayyana bayyane. To ci gaba.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
To bari mu gama wannan aya. Daraba Allahu masalan, ga irin misalan da Allah ke bayyanawa wanda yake mutum in yana so ya gane. Wato Allah ya buga misali lil mushriki wal muwahhid, wannan mai shirki, wannan mai kadaita Ubangiji, wannan mai shirki, wannan mai kadaita Ubangiji, ga misalin su. Ni kake so? Wa alaikum assalam.
Wato a lokaci da tana wa'azi cewa kar a yarda kuɗin zakka a sa shi a cikin masallaci. To ga shi kuma a halin yanzu waɗansu mayagun malamai suna cewa a sa kuɗin zakka a masallaci.
Wato lokacin da nake cewa kada a sa zakka cikin kuɗin masallaci, domin akwai masallacin. Ba a masallaci aikin gayya ne, domin aikin hukuma ne kaga an gina masallatai ne. Yanzu suna iya yi? Suna iya yi? To wa zai yi?
Mu za mu yi koko gwamnati?
To an kira ku ka zo? Amfani ga misallan nan.
A ba kuɗin yaji.
Ku zauna, ku zauna. Zauna. Daraba Allahu masalan. Wato misali Allah ya, ku saurara jama'a. Ku saurari wannan magana mai nauyi ce. Wato Allah ya yi mana misali yadda za mu gane mai shirki da rikicinsa da mai kaɗaita Ubangiji yadda yake shiryayye. Ya bayyana mana masalan rajulan mutum fihi shuraka, mutum ne bawa ne wanda yake mutane da yawa sun ka mallake shi. Kun gane ko? Bawa ne wanda yake mutane da yawa sun ka mallake shi. Ko wanda su ko mutashaƙisuna, ko wani mai jayayya bai yarda haƙƙin sa ya shiga cikin na wani, mutanazi'una suna jayayya gare shi. Sayyi'ata akhlaqu, masu mugun halaye. Wa kullu wahidin minhum yadda'i, ko yana cewa nawa ne, nawa ne, nawa ne. Wa hum yatajazabuna, suna jayayya fi muhimmatin ga al'amura su masu girma, al-mukhtalifa daban-daban. Wannan ta ya tawaye min noma, wannan ta ya min gini, wannan ya tawaye min wanki, wannan kuma cikin lokaci guda. Fa idza uriya lahu ko huwa hajatu, shi kuma in an ka nuna masa wata buƙata, la yu'awinunahu alaiha. In an ka ce ga wani abu yana son shi aure, ba mai taimakon sa. Ko wani na gudu ya bashi a ce shi ya yi hasara. Wa huwa mutahajjirun, ya zama mai tsemuwa fi amri ga al'amarin sa. Ko wani na son ya masa aiki, in ya ce a taimake shi ba mai taimakon sa, dan ba na mutum guda ba ne. Wala yadri ala ayyihim ya'tamid, bai san ga wa zai dogara ba fi hajati ga buƙatar shi. Wa ayyuhum yarda bi khidmatikum, bai wane ne ya yarda da aikin da ya masa bai sani ba, kowa na ganin aiki ya cuce shi. To wannan shi guda. Wa rajulan, sannan wani mutum salama li rajulin, ya tsintsana mutum guda ɗai. Kun gane? Wato salaman li rajulin, wanda a tsintsa ga mutum guda, kad salima li malikin wahidin, ya tsiraitu ga mamallaki guda, ya khadumuhu ala sabilil ikhlas, yana yi masa aiki kuma yana tsarkake aikin ibada da yake masa. Wa zalika sayyidu yu'awinu, sannan shi ubangijin sa kuma yana taimakon sa, ya ba shi aure, ya ba shi abinci da shi da abin nan, fi hajati ga bukatarsa. Hal yastawiyani masala? To da wancan mai ubangijin ne uwayen gida da yawa da wannan mai guda wanda yake taimakon sa yana ganin ya kasa dukiya su suna zama ɗai. To duk wanda ya ɗauki wasu waliyai yana bauta musu, shi ne wanda ke bauta ma wani abin nan. Sai ya shiga rikici. Eh? A in ba musulunci ba ya haka nan. Wato ya zama sabon addini. Eh? To sabon addini kana iya kawo shi? Inda annabi ya ce ku saurara wani Tijjani na nan tafe, in ya taho zai taho da wata ɗariƙa wanda yake in an shiga ba a fita, shi kenan. Sai ya taho ya min noma, wannan sai ya min gini, wannan ya taho. Ka gane? To madalla. Kamar yadda Isa alaihi salam ya ce, ku riƙe abin da nake gaya muku yanzu, har Ahmad ya zo, in ya taho zai gaya muku abin da ban iya gaya muku, in ya faɗa muku ku riƙe. Ka gane? To madalla. Musulmi na gaba abin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A sai kenan waliye ba waliye ba ne, tawajitu ne.
Ya zama wannan bawa.
Eh, ya zama wannan bawa. Eh, shi ne wato kenan ya zama bawa da wajibi kenan.
Shi bai zama mumini ba don abin nan ya so mu wani abin da bai so ba kansa. Ya so min hubbi min abin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To ka ci kada wani sai ko gidan wani, kana da ƴaƴa, kana da ɗan uwa, sannan ka ce ƴaƴan nan naka ba zuwa gidan wancan. Hal ya sauya ni masala wancan bai uban uwa ƴan gida da yawa yana daidai da mai uban gida guda? La ya sauya ba su daidaita. Al abdu li jama'atin, bawa don jama'a da yawa, wal abdu li wahidin, sannan bawa ga mutum guda. Wato fa innal awwala idza talaba minhu kullu min maliki, in ya zan kowane daga cikin uwayensa, uwayen gidansa sun neme ke da wato wurin aiki shi lokacin wanda cikin lokaci guda, wannan yake tawo kan yin aiki, wannan yake tawo ka ɗauko ruwa, wannan yake tawo ka yi kaza. Kamar ya hada min wa zai wajen su. Wa hadha masalun lil mushriki, wannan shi an misali ga mai shirki. Wa Thani, wanda yake ga mamallaki guda, masalun lil muwahhid al mu'min, mai kada ta Allah wanda a mu'mini. Alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah. Kun gane shi kenan. Bala ka sana, amma mahi yawan mutane kafirai la ya'lamuna, ba san ma yasiruna ila abin da suke zuwa gare shi min al'azab na azaba, fa yi kun don haka suke cikin to ci gaba. A ku bari mu kara domin gobe za a gama in ba
Saura ka dan.
Ƙara shi yau da yayi gobe, ƙara dare shi yau da dare yayi gobe.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
ثم وجه تعالى الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم فقال، yanzu annabi aka yi wa magana, قال إنك ميت وإنهم ميتون. Ba lokacin da annabi na wa'azi ana gurin ya mutu a huta ba, ha ana ƙoƙarin a kashe shi. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, wa innahum mayitun, su ma sun ka mutu ma su ma masu mutuwa ne. Ka ta mutu wa ya mutu na za ka mutu, su ma za su mutu. Fala shamata bil maut, saboda haka wato wanda ke gurin ka mutu ba wai yayi ma mun guje dare ke ta ba ne, shi ma abin nan da tsira ba. Wa kanu isabta umma, da suna ganin an mutu annabi ta daɗe su huta, sai a'a kakka damu. Kun gane ko? To ci gaba. Kuma innakum, sannan ku ya ku mutane, shi ma bainakum min al-mazalim, wato ga abin da a tsakanin ku na zalunci zaluncin juna da kun kai, yawmal qiyamati inda rabbikum tafasimu, za ku husuma, za ku nemi a yi muku shari'a tsakanin ku da juna gurin ubangijin ku ranar kiyama. Kama azlam an karanta ci gaba.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Kama azlam mimman kadaba Allah, wane ne ya ƙarya ya fi zalunci bisa ga wanda ya ƙarya ga Allah? Wato ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, ka ce kuma wani wancan ne. Wane ne fi zalunci? Bin nisbati shariki, wato shi ne abin jingina wa abokin tarewa ga Allah, walwala da koko jingina wa ilahi zuwa gare shi ta'ala, sai dai sai ya ai daidai da shi, amma ba a fi zalunci ba. Wa kaza da shirki, kuma ya ƙaryata gaskiya ga Qur'ani, an kace ga abin da Allah yake ce, a'a ba haka nan ba. Wa shi ke zalunci? Iz ga abu lokacin da Qur'ani ya zo masa ya ƙaryata. Alaysa fi jahannama lil kafirin, shin babu wurin zama cikin jahannama ga kafirai? To in sun san haka, dan me suke abin nan jara'a ƙarfin rai da na shiga? Eh, ya hankuri, ci gaba.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi ja'a da sidq, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bi, kuma ya gaskata gaskiya, ai amana bi, yayi imani da gaskiya, wa amila bima fi, ya aiki da abin da a cikin gaskiya. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, ya aiki da gaskiya. Wa man tabi'ahu, da duk wanda ya bi shi min al'amal, wato na abin nan na aiki, bima fil qur'an, na wato aiki da cikin qur'ani, ulaika humul muttaqun, wadannan su ne masu tsoron Allah, ai mutiquna illa masu ta'a ga Ubangiji nake al ilahul wahid, shine abin bautawa wanda an guda. To ci gaba.
لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين.
Lahum ma sha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so duk wurin ubangijinsu, komai suke so Allah zai ba su. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu yi don Allah, masu kyautatawa li anfusihim ga kawunan su bi imani saboda imanin su. Ya kafa
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Bisa ga wanda ya ƙarya ga Allah abin nan, wannan shine sakamakon masu kyautatawa ba. Li ya kafaru ko li yakafira Allahu anhum aswa alladhi amilu, sun yi haka nan don Allah ya karkare musu mahi muni abin da sun ka aikata. To in Allah ya karkare mahi muni zai bar mai muni? Wato mai an ɗebe ma babban zunubin wanda aka ce, to ina ƙarami ya tafi. Wai zai hum ajrahum, sannan kuma ya saka musu ladarsu bi ahsanin ladhi kana da mahi kyawu abin da sun kana suna aikatawa. Shi kuma wannan mahi sakamako da mahi kyawu, wato kai dan ƙarami, kai babba, kai dan kai abin nan har ya kai sama. To in an taho wato duk sai an mai da ƙananan na sun yi daidai, sannan a ce to a ba shi lada gaba ɗaya, a yi musu sakamako da mahi kyawu kenan, sauran ƙanana duk sai an yi sama da su. Eh, sai labu Eh, karkare.
Karam Allah. Ya yi badali ne wurin.
Eh, yi kasira da ta gyara. To ina ne kila aswa wa ahsan bi ma'ana sayyi, wato kenan mai muni ko kuma mai kyawu. To don a nuna kenan ana karkarewa mai kyau da wanda ya kyau, da ana karkarewar kuma ana sakan kama mai kyau da wanda ya kyau. Fala yuhamu annahu ta'ala yukaffiru anhum aqaba sayyi'at, ba wai ana nufin a ce wanda ya muni za a karkare ba faqat. Wai jazimu ala abdal hasanat wa ko wanda ya kyau shi za a ba su lada, wanda bai kyau ba ba a ba su. A'a, qultu wa laysa al-amru kadhalika, al-amru ba haka yake ba. Wa tablilu fi afwa wa ahsan, da an kace wanda ya muni da wanda ya kyau ala babi kamar babin sani. Fa idza kana Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya zan kaffara lahum aswa'a, in ya karkare musu mahimmunan amalin ayyukan su, fa gairuhu tabi'un fi takfir mai saura ya ji min babu aula. Kun gane ko an yafe masa babba balle ƙarami. Wa amma ko wa aula ya fi min babu aula. Wa amma jazaohu, amma sakamakon sa ta'ala da'iman bi ahsan da aka ce wanda shi kyawo mimma yastahiqu al-amil, ga abin da yake mai aikatawa na aikatawa wanda shi kyawo ne amali na aikin sa. Ya ce man ja'a bi hasanatin falahu khairun minha, yana da wanda ya fi. Wal wahidatu bi asharati amsalha ala al-aqalli. To kenan a sai duk ƙananan da kai sai an ɗauka sun abin nan. Alaysa Allahu bikafin abdahu?
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alaysa Allahu bikafin abdahu?
ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام.
To alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai zama isar bawansa ba annabi sallallahu alaihi wasallama? Bala, ya isa. Saboda haka annabi ya tsoron kowa, Allah ya isa masa. Sannan wai khawfunaka, suna tsoratar da kai bil ladina min duni, ga waɗanda yake ba su kai ga komai ba, sai in kai haka waliyai za su kama ka. Ai an tawaji su al-mabuda, wato abubuwan da waɗanda ke bauta an ta kasuna huwa suna tsoratar da za su kashe shi, aw tukhbiru ko su da hankalinsa. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar fa malahu babba balle ƙarami. In Allah ya tsare ka yaya wani zai abin nan. Wa man yahdillahu, kuma wanda Allah ya shiryar fa ma lahu min mudillin, ba mai kasarwa. Saboda haka babu wani wali mai kayan imani ya tura cikin zakara. To inda yana tura imani cikin zakara, ya kame kahirci ya tura cikin zakara a huta. Eh, duk kowa ga musulmi. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam, shin Allah bai zama buwayi ba ga al'amarinsa, zintiqam ma abokin yin azaba ne a dai ga makiyansa li awliyaihi, wato yayi wannan mai yin azaba ga makiyansa don amfanin masoyansa. Bala, ya zama. Wa izharul ism al-jalil fi mawli al-ilmar ta haqiqin don da yake wa man yahdi Allahu fa ma lahu min mudillin.
Alaysa bi azizin zintiqam, sai aka ce alaysa Allah, an ka hidda abin nan. To kuma bayyana ta'ala. Yi hankuri. To in mun ƙara wannan shafi shi kenan. To ci gaba gaba.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره؟ إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره؟ أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
To kuma bayyana ta'ala, sannan Allah ya bayyana anna mujarrad al-qawl bi anna Allah mawjudun, kace sai Allah kawai, wa anna kul khaliqul qadir, kace Allah mai shine mai halitta, shine mai iko, shine mai hikima, don ɗai hankalinka bi hidayatul aqal da tunani la ya kafi ba isuwa illa bi tibai amrihi ta'ala, sai ka bi umarninsa. Kun gane ko? Wa qala yake wala in sa'altahum, wallahi in ka tabbai mutane wa man khalaqa samawati wal ardi, wane ne ya halitta samai da ƙasa? La sai quluna Allah ko la yaquluna Allah, wallahi za su ce Allah ne. Ashe kun ga wata kenan rububiyya kowa ya yarda da ita, kowa ya yarda Allah shine rabbu. Ɗaya abin da ya rinjaye su ganin wata in baka zo gurin ɗan rimi ba bai kai ka ga sarki ne. Shi ne kawai ya ɓadda mutane. Wanda ka ce afara to ku bani labari mata da uwar min duniya abin da kuke kira wanda ba Allah ba, tsawaji din da kuke kira waɗanda kuke bauta ma, ku bani labari. In arada ni Allah bi durrin, duk waliyin da ka kaddara in Allah ya nufe ni da wata cuta, halifin da kashi wato ne sai suna iya sai da wata cutar ki, kun ga aka sai su mata ma suna iya sai da cutar nan. To wal jawabu la, ba ka su iya ba. In la jawabu gairuhu ko aw arada yin bi rahmatin, ko Allah ne ne da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmat, suna iya riƙe rahaman nan su hanta kawo gare ni? Wal jawabu la. Kun gane ko? Wa fi qira'ati tanwin kashifatul durra kenan. Qul hasbi Allah, ka fito Allah ishe ni, saboda haka ban damu da abin da kuke tsoratar da ni ba. Hasbi Allah alaihi yatawakkal mutawakkil, duk masu dogara gare shi ya kamata su dogara. Ay ya fiqil wasiquna, masu amincewa su amince da shi. Wa fil hadisi, ya to cikin hadisi wanda an karwato ga Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma ahabba an yakuna, wanda ke son ya zan ya mutane ƙarfi, wani tawakkal Allah shi dogara ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Wa man ahabba an yakuna agana nas, wanda ke son ya zan ya kowa wadata cikin mutane, falyakun bima fi yadillahi azza wa jalla aw taqaminahu bima fi yadihi, ki zan ya amince ma abin da an ga hannun Allah bisa ga abin da ga hannunsa, sai ya kowa arziki. Eh, yanzu ga riga nan gare ka wanda ba Allah zai baka rihima a filinka sahita. To ba ka iya zama mumini sai ka abin nan, ba ka iya zama wadatacce sai ka yarda da haka. Ka gane ko? To madalla. Wa ma ahabba an yakuna karaman nasi, wanda ke son ya fi kowa karimci, wato an hi darajar tashi da sauran kowa, falle ta kilafi tsoron Allah, sai yanzu ko sai kowa na tsoron shi azza wa jalla. Kun gane ko? Qul ya qaumi.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To kul ka ce ya qaumi, ya ku mutane na, eh malu ala makanan, ku yi aiki bisa ga halayenku. Inni amina, ni ma zan yi aiki bisa ga halina na ƙi da manzanci. Fa sawfa ta'lamu, amma za ku sani shin abin da nake faɗa shi gaskiya ko abin da kuke son ku yi. Man ya ci azabun yukhzi, duk wanda ya bari har azaba ta zo masa, to azabar nan za ta walakanta shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan kuma azaba mai tsanani za ta sauka gare shi da'im, Wa huwa azabun nar, shine azabar wuta. Wa qad akhadhahum Allah, alhali Allah ya walakanta mutanen bin Quraishawa bi Badar. Wa kadhalika yukhzi, haka nan kuma yake walakanta kullul muqtadin, duk masu girman kai na ayatin Allah, duk wanda an kace ga yadda Allah yake yaki, to Allah zai kunya shi.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اعتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل، وما أنت عليهم بوكيل.
To kuma bayyana ta'ala umuma risalati sallallahu alaihi wasallam li jami'in nas. Bayan an abu bayanin maganar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sannan ayar da aka ce tana nuna war cewa manzancin shi ya haɗa dukan duniya, wato ya saba ba sauran manzanci wanda yake an tsaya ga kabiloli, ko da yake Isa alaihi salam mun yi maganar wato shi ya ga ke hida ya ƙetare bani Isra'ila ya faɗa zuwa ga wasu mutane yana aika da manzanni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an haɗa su duniya. Shi ne an kace inna anzalna alayka alkitaba, Allah ya ce lalle mun saukar da littafi gare ka, shine Qur'ani, linnasu, don mutane gaba ɗaya, ba ce kance ba don Larabawa ba don Quraysh ba, don mutane, ai da ajalihim, saboda mutane. Fa innahu manat masalihim, wato shi Qur'ani shine maratayar maslaha gare su duka, duk ayyukan da suke so na alheri za su same su fi ma'ashin, ga rayuwarsu, wa ma'adihim, da makomarsu. Wa huwa linnasi kafatan, don mutane yake gaba ɗai, li'anna risalataka kadhalika, domin manzancin ka na mutane ne gaba ɗai, ko mun ka saukar da shi bil haqqi, da gaskiya. Kun gane? Kuma ne ta dafal nafsihi, wanda ya nemi shiriwa to ya nemi shiriwan nan don amfanin kansa. Wa man dalla fa inma yadullu ala, wanda ya bace shi kuma yana bacewa don musiba ta komo ga kansa. Wa ma anta alaihim biwakil, Allah yake ma annabi baka zan mai tsaro gare su ba, ba kai an ka wakilta ga ka tilasta su ba, wa tujrahum Allah da ka tilasta su ga shari'a, a kai wa in kai wa'azi ya isa, kai da mamanci ya isa. Wa inna ma zalika lillahi ta'ala, sa su shiriyu wato na Allah ne wa da yake kadai ya kasu da tasarrufi, shi dai ke kantuwa da tasarrufi, babu wani waliyin da ke iya amsa imani wani ko ya sa wani kafiri sai Allah. Fil murakkab wal basir, ko wani aiki ne murakkab wanda aiki ya hauhau, basir wanda yake abin nau'i guda ne khalqihi, wato na halitta shi. Wala yusharikuhu ta'ala fi dhalika ahadun, ba mai tarewa ga Allah sai shi ɗaya ga komi. Fa bayyana ta'ala ikhtisafahu bi tasarruf fi khalqi. Bayan kanan ayar da aka ce tana nuna war Ubangiji ya ce kanta shi ɗaya ke yin komi, ba mai ikon shi wani abu wanda ba Allah ba. Fa qala, ya ce Allah.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To Allah ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka shi da mauta lokacin da rayukan suke mutuwa, ai li tasarrufil murakkabi, wato zahiran wa batinan, domin tasarrufi na gaba ɗaya na bayyane da ɓoye duka ya in ya karɓi rai, wato kenan jiki ya koma shiru ba komi, bai da tasarrufi waje, bai tasarrufi da ciki. Wa yatawaffa allati lam tamut, kuma Allah shi ke karɓar rai wanda bata mutu ba, hi da ahi mana ne haka baki ai ya tawaffaha, Allah na karɓar rai wakatan nan lokacin bacci bi tasarrufil basit zahiran faqar, wato waje ɗaya za a hana mutum ya ɗora ji, amma ɓoye hanjinsa na nan na ci, na nan suna gurza abinci, jini na nan na gudana, doli na nan na taruwa, ka komi da cikin ciki yana nan yana yi, amma waje an karɓe komi. Eh, baka tashi kai bacci ba, baka ga yaro na bacci yadda doli ba. To.
Sai tasarrufi na zahiri shi an ka hana ma. Ko ga nan ga shi kullum muna bacci amma ba mu san yadda bacci ne yake ba. Ya yake zuwa oho, ina yake koyewa ina oho, ba wanda ya sani. Kai mutum kullum qada al murta, Allah in ya amshi rai gaba ɗai to sai ya riƙe ta, wato ba ta komowa kenan. Wa rasul ukhra ila ajalin musamman, wanda yake ba kashe ta kashewa sosai ba, wato mutuwa ɗaya ta yi, abin nan bacci ɗaya ta yi, to zai sako ta ila ajalin musamman har zuwa ga ajali na mutuwar ta wanda an rubuta mata. Wal mursala nafsu tamyizi, wato abin da an ka ake saka masa kenan, wato an sako masa abin da ji, wato abin da shigan yana in an taɓa shi yana ji. Tabqa bidunha nafsul hayati, ita wacce rai wadda an ka tsebe ta tamyizi ta rarrabewa abubuwa, ko babu sawa ta yana yiwa cikin jiki mutum na nan da rai duka lafiya aka ce, amma an ce an tsebe wancan to mutum bai ji waje da ji ciki, shi kenan sai mutuwa. قال علي رضي الله عنه، علي بن ابي طالب ياتي رضي الله عنه: فما رأيته nafsun na'imi, abin da ran mai barci kan gani, waje fi sama'i, lokacin da take cikin sama, wa sai kenan abin nan Allah ke karɓar ran ayi sama da ita. Lokacin da take sama in ta ga wani abu na muhalki qabla irsaliha ga ila jasada, gabanin aka kota zuwa ga jiki, wa hiya ru'ya asadiqa, shi ake ce muhalki wanda yake mai gaskiya. Wa ma ra'arhu ba'da irsaliha, abin da rai ta gani bayan an sako ta, wa qabla istiqrariha fi jasadiha, amma gabanin ta kawo ga jiki, wa hiya ru'ya al-kadiba, shi ne muhalki da ƙarya. لأنها من إلقاء الشياطين، domin lokacin shaytan bai hawa sama, saboda haka nan gaba nan ƙasa kafin ta kai ga mai ita in ta samu wani abu an kan nuna shaytan ne. Warawar Shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza awa ahadukum ila firashi, in ɗayan ku zai tattara zuwa wurin baccin sa ga hidarsa, falyankul firashahu bidakhilati izarihi, ki ɗauki mayafinsa da na ciki ki kakkaɓe gadonsa. Fa innahu la yadri ma khallafahu alayhi, bai san abin da ya maye masa ba lokacin da ba shi nan. Wato kamin ka kwanta sai ka ɗauka ka kakkaɓe da cikin sa an kace ka diba an kace ba da sa kake yi ba. Kuma ya kulu, sannan ya ce ga abin da mutum addu'ar da zai yi: bismika rabbi wa zata jambi wa bismika arfa'uhu, bayan ya kwanta. Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Wannan ita ce addu'ar da mutum ke yi bayan ya kwanta. Ma'anarsa: Allahumma ya Allah, bismika rabbi, da sunanka Ubangiji na, wa zata jambi, aka gaita jikina. Ana son mutum ya kwanta akan hannun dama da aka kai akan abin nan da tafin dama. Wa duka arfa'uhu, kuma da sunan ka zan ɗauke kaina gefe na in lissafi. Allahumma in amsaka nafsi, ya Allah idan ka karɓi raina, farhamha, kai tausayin ta. Wa in arsalta, in ka saki raina, fa fa ka tsare ta bima ta fa bihi ibadaka salih, abin da kake tsarewar bayan waɗanda Allah tsare. To walaysa, kun gane wanda ita addu'a kwantawa. Walaysa lil adama illa shay'un wahidun, mutum ba shi da wani abu sai abu guda, shine annafsu, wato rai. Ai huwa al-jawhar ko al-mushriq, shi rai ne yaya ake sanin sa? Wani jiki ne mai haske, an nurani, an yi shi da haske. Ya kula lim da adama sai iri ta bihi in salatu ahwali. Game da wannan rai halin mutum iri uku ne. Hali ya kaza, lokacin da yake falke, wa hali namin, da lokacin da yake bacci, wa hali masu, da lokacin da yake cikin mutuwa. To fa innahu bi itibari ta'alluqihi bi zahiril insani, inda ya zan wato ya rataye ga bayyanan mutum, wa baɗin da ciki, wato kenan waje da ciki duk yana nan da rai, rai na ciki. Ta'alluqan kamilan, ya rataye kenan ratayuwa kamila, sabatan lahu halul kaza, shi kenan ya harfe shi kenan. Dan an yi magana yana ji, yana gani, yana komai, ana hira da shi. Wa bi itibari ta'alluqihi bi zahirihi faqad, in ko ya ga ya rataye ga bayyanan kawai, sabatan lahu halin nawmi, sai halin bacci ke samuwa gare shi. Eh,
Tasabbut lahu ko tabbata.
Wa bi itibari ta'alluqi bi zahiri faqat tasabbata lahu halul nawm, halin bacci sai ta abin da halin mace ce. Wa bi itibari inqita'i ta'alluqihi wal badi, in an ka ɗauka bayyane da ɓoye duk ya ɗauke, tasabbata lahu halul mauti, halin mutuwa ya samu gare shi kenan. Tasabbat lahu ko tasabbat lahu halul mauti, ya mutu kenan. Wa sahihu, wannan shine an ka fassara, amma abinda aka sahihi annan nafsa jismun latifun, kamar yadda an karwato ga Maliki, wani jiki ne mai laushi, mushadikun wanda yake yana shiga ko ina, wato yana shiga lil ajsami da jikin kunna almahsusa, waɗanda yake abin da gabubuwa wanda yake su ne ake iya ji. Ya jazibu yujazabu, ana daye shi in mutuwa ta zo, wa yukhraj a hidda shi, wa fi akfanihi laku, bayan kana aka sa shi cikin kafanin sa in mutuwa ta zo ga mutum. Wa yudraju annabi shi cikin kafani sai ba ya bihi ila sama'i wa daga sannan ataka da shi zuwa sama. La ya mutu, shi rai ba ya mutuwa, wala ya fana, bai karewa nan gaba, walakinahu mumkinul baqa'i la wajibun yana wato, amma duk da haka kada ka ce rai ne irin na Ubangiji, mumkinin ne wanda yake yana yiwa a halaka shi gaba ɗaya, ba wajibi ne kamar na Ubangiji wanda yake har abada bai canzawa ba. Don haka wato in an yi busa ta farko shi ba bai san inda yake ba har sai an yi ta biyu. Wa huwa mimma lahu awwal wa laysa lahu akhir, rai yana da farko amma bai da ƙarshe, don kamin a yi mutum babu shi, radda an kai shi shi kenan kuma ko ya mutu an ɗauka an kai shi wani wuri. Wa huwa bi ainai, ba wajibi, suna da idanu biyu kuma suna da hannaye. Wa annahu zu ruhin tayyib, suna da iska mai kamshi ga mutumin ƙwarai, wa khabithun, kuma yana da muni, wato iska mai muni ga mugun mutum. Kama fi hadisi Abi Hurairah, kamar yadda an karɓo cikin hadisi Abi Hurairah, hadhihi sifatul ajsam, wannan sifofi ne na jikin kunna, la sifatul arab, ba sifa ne na arabi ba, arabi wato launi, wato kenan a yana da jiki. Eh, nan tana da kadan mutuwa amma zai kare ya lalace wanka. Eh, ka gane sabadallah adabin zaman karuhu, akwai wani dindiri ga mutum nan baya nan ne in an yi ruwa in kai buta nan za ka tsiro, kamar yadda ƙwaya ke tsirowa ta komo gero ko ta koma dawa. Mutum gaba.